Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya, kyakkyawar hanya wadda za ka samu aƙalla ₦20,000 duk bayan wata ɗaya. So wannan hanya tana da matuƙar amfani, kuma za ka samu wannan 25,000 duk bayan wata ɗaya na tsawon shekara ɗaya kacal. Bi ma'ana za ka samu wannan duk wata zuwa wata 12, wanda ya kama kwana 365. So wannan hanya tana da matuƙar amfani, yan uwa. So wannan hanyar ta daɗe ana amfani da ita, ba shakku ba haufi a cikin wannan hanyar, domin yanzu aƙalla ta kai shekara 6 zuwa 7 wanda an daɗe ana amfani da wannan hanyar. So wannan ba wata hanya ba ce illa hanyar wani application, ko in ce wani website mai suna Sunpower. So wannan platform na Sunpower platform ne wanda yake amintacce, ba wanda ake jin tsoron a yi investment ba ne a ciki. Da haka yan uwa, mu je a cikin bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta mana Ruwan TV, da Allah muna roƙon ku da ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana. Sai ku danna wannan ƙararrawa, kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku da ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku shi a WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. Ok, da farko kai tsaye za mu zo mu shiga platform ɗin mu, za mu zo mu shiga application ɗin suna Sunpower kamar yadda kuke gani. So kai tsaye muna shiga application ɗin, za mu jira ya buɗe mana wannan fuskar. Kamar yadda kuke gani, a cikin application ɗin ina da ₦1,000, kamar yadda kuke gani ina da ₦1,187, ga su nan kamar yadda kuke gani. So wannan application yana da matuƙar amfani, ko in ce wannan platform yana da matuƙar amfani sosai sosai yan uwa, ba haufi a cikin wannan platform. Sannan ina ba ku shawarar ku yi ƙoƙari ku investment cikin wannan platform. So kai tsaye abin da za mu yi, so za mu je kai tsaye zuwa platform, zuwa investment a cikin wannan application kamar yadda kuke gani. Okay, so abin da za mu yi, kai tsaye za mu zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani, ga wani guri nan inda aka yi ɗan kwando, ɗan alamar kwando nan kamar yadda kuke gani, gashi mun zagaye. Kai tsaye abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa shi. So kana taɓa shi, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar, za ka ga bayanai dangance da wannan investment ɗin. So wannan investment, karamcin abin da za ka sa hannun jari shine 8,000 kamar yadda kuke gani, gashi. So kar ka ji tsoro an ce ma 8,000, insha Allah wannan application ba a da haufi kan shi, ko nawa ka sa za ka ci riba sosai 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 sosai. So kamar yadda kuke gani, aƙalla misali gashi nan kamar yadda kuke gani, aƙalla ka sa ₦8,000. So gashi nan, duk bakin awa ɗaya ga abin da za ka samu, sannan duk bayan wata ɗaya ga abin da za ka samu, wanda yake zai kama ma a sama da ₦52,900 da naira 82. So wannan hanya tana da matuƙar amfani sosai sosai yan uwa. So idan kuma kana amfani da wannan, a misali price ɗin wannan, zaka gan su dai ga sunan kala kala insha Allah. So wannan hanyar kana samun kuɗi sosai sosai waɗanda zaka sha mamaki. So kar mu cika ku da surutu, mu ma za mu biya wannan platform kamar yadda muka daɗe muna amfani da shi. Da haka za mu zaɓi na ₦10,000 mu biya. So can bayan mun biya sosai kuma mun yi amfani da shi, saboda ba wannan rijistar ce farko ba a gare mu, mun sha yin amfani da shi sosai sosai kamar yadda kuke gani. Ok, so kai tsaye za mu zo mu siya, mu na ₦10,000 za mu biya kamar yadda kuke gani, gashi na ₦10,000. So abin da za mu yi kai tsaye, bayan mun zo mun zaɓi kalar wanda muke so, sai mu zo mu taɓa nan gurin da kuka rubuta buy, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan an rubuta buy. Yawwa, kamar da kuke gani gashi nan. Okay, so kana zuwa kai tsaye sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi zai buɗe maka wannan fuskar, zai ma dukkanin bayanai zaka karanta idan kana buƙata, idan baka buƙata kawai zaka wuce ne. So abin da suke nuna maka nan dai, akalla zaka yi amfani da shi na kwana 300 da gasu nan, last for 365 days, bi ma'ana shekara ɗaya kenan, su ne wata 12. So idan ka duba ka zo ƙasa nan, misali idan ka zo ƙasa nan za ka ga a wani guri inda aka ɗan alamun rami, gashi nan, sai ka ɗan tick ɗin shi. Kana tick ɗin shi za ka ga ya ɗan nuna alamar good. So yana nuna wannan alama ta good, sai ka zo nan gaban shi inda aka rubuta confirm, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi. Ok, so kana taɓa shi zai nuna maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani, gashi nan inda aka rubuta confirm, sai ka taɓa shi. Ok, so kana taɓa shi, ɗan uwa, kai tsaye zai wuce da kai. Yana wuce da kai zai nuna maka "You have not recharge menene, please recharge first." Da haka kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan ya alamar ta go kamar yadda kuke gani. Ok, so kana taɓa wannan ya alamar ta go, kai tsaye zai wuce da kai. Yana wucewa da kai zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, zaka ƙara karanta duka bayanan su idan kana buƙata. Idan baka buƙata kawai sai ka zo nan gurin da aka rubuta "Got it", kai tsaye sai ka taɓa shi. Ok, so kana taɓa shi, ɗan uwa, zai wuce da kai. Bayan ya wuce da kai zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, abin da za ka yi shine idan ka duba nan Za ka ganin idan za ka biya da kuɗin Najeriya za ka iya ka zo ka biya, idan kuma kana so ka biya da USDT za ka biya kamar yadda kuke gani ga su nan. Da haka kai tsaye mu za mu biya ta a naira ne kamar yadda kuke gani. Za mu zo mu yi choosing ɗin abin da za mu so mu biya. Don haka sai mu zo mu zaɓi a gashi nan amount 10,000 kenan kamar yadda muka sa can. Da haka sai mu taɓa 10,000 kamar yadda kuke gani. Ok, so muna taɓa kamar haka zai buɗe mana wannan fuskar, zai zo nan ƙasa duka za ka ga inda aka rubuta recharge. Don haka sai ka zo ka taɓa recharge kamar haka. Ok, so kana taɓa recharge za ka jira ya wuce da kai. Bayan ya wuce da kai zai baka zaɓin hanyoyin da ya kamata ka biya kuɗaɗen kamar yadda kuke gani, gashi nan yana wucewa da kai. Don haka daga nan zai nuna maka idan kana so ka biya ta transfer ne, ga account number, ga kuma banki Wema Bank, ga kuma sunan wanda za ka gani na account number kamar yadda kuke gani. So amma sai dai idan za ka yi amfani da wannan platform, saboda wani lokacin idan ka tura ta wannan lambobin kamar yadda kuke gani ga su, in ka tura ta wannan lambobin yana iya ya baka matsalar sauka ko ya jima bai sauka. Amma abin da za ka yi kai tsaye sai ka zo ka taɓa nan inda aka rubuta card kamar yadda kuke gani. Ok, gashi nan inda aka rubuta card ɗin, gashi bari mu zagaye muku shi kamar yadda kuke gani gashi nan. So kana zuwa kai tsaye sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi zai buƙaci ka sa a lambobin katin ka na ATM. Wannan bai da matsala insha Allah, kai tsaye sai ka zo ka sa shi. So kamar yadda kuke gani mu za mu zo mu saka, bari mu ɗauko ATM ɗin mu kamar yadda kuke gani. Ok, so za mu zo mu saka, muna sakawa kai tsaye za mu saya ku gani kuma za mu yi amfani da shi sosai sosai. Wannan application, wannan platform baya da matsala ko kaɗan. Ok, so muna ɗauko ATM ɗinmu kamar haka. Ok, wannan ba shi bane. Yawwa, bari mu duba wanda muke so mu. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan. So muna ɗauko shi kamar haka kamar yadda kuke gani, za mu zo kai tsaye sai mu saka lambobin ATM ɗin ba tare da wata matsala ba. Sai dai ku ɗan yi haƙuri, bari mu ɗan duba da wani abun nan saboda lambobin sun ɗan muna cikin duhu ne. Ok, ku ɗan yi haƙuri, bari mu ɗan haska mu gani. Yauwa, da Allah ku ɗan ƙara haƙuri, bari mu haska ATM ɗin saboda mu ga lambobin da kyau domin kada mu je mu yi abin da ba shi ba. Ok, so yauwa misali bari mu zo mu saka kamar haka kamar yadda kuke gani, za mu zo mu saka lambobin ATM ɗinmu a nan gurin. Yauwa, bari ku gani kamar yadda kuke gani. Ok, so za mu zo mu saka lambobin ATM ɗinmu kamar nan gurin, za mu zo mu saka expiring date nan gurin, za mu zo mu saka CVV number. Wasu lambobi ne guda uku wanda suke bayan ATM ɗin. So da haka sai mu zo mu saka lambobin ATM ɗinmu kamar haka. So kamar yadda kuke gani ma bayanan ga su nan a ajiye na ATM ɗinmu, da haka kawai sai mu ɗauko su mu ɗora kamar yadda kuke gani. Ok, so kai tsaye muna ɗora su zai buƙaci mu sa a CVV number ɗinmu kamar yadda kuke gani. Ok, sai dai bari mu duba saboda yana iya yiwuwa ba wanda muke so mu biya da shi ba ne. Kai bari tsaye dai bari mu saka number kamar yadda kuke gani. Ok, so za mu zo mu saka number kamar yadda kuke gani. Ok, so ku ɗan yi haƙuri da Allah mu gani. Yauwa, ku ɗan yi haƙuri don Allah, kasancewar ya kamata mu yi muku komai dalla dalla. Ok, so kamar yadda kuke gani dai ga lambobin nan. Ok, yauwa, bari mu gani. Yauwa, kamar yadda kuke gani mun riga mun sa lambobin katin sun cika, sai mu zo nan ƙasa sai mu sa expiring date na katin kamar yadda kuke gani. Wannan expiring date wasu lambobi ne nan ƙasan abun nan ƙasan ATM ɗinka guda huɗu wanda suke za ka gan su misali kamar haka ga su nan. Ok, so bari mu saka su mu gani. Ok, mun sa expiring date, sai kuma mu zo mu saka a CVV number, sai mu juya katin ɗinmu kamar haka. Muna juya kai tsaye sai mu zo mu sa CVV number kamar haka. Ok, so muna sa su kamar haka za ka ga kai tsaye gashi nan kuma ya bayyana sun ce muna komai ya daidai. Don haka sai mu zo mu taɓa nan gurin da aka rubuta continue kamar yadda kuke gani gashi nan inda muka zagaye nan. Ok, so muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa continue. Muna taɓa continue zai wuce da mu. Yana wuce da mu za a turo muna wasu code ne guda huɗu wanda za a turo muna zuwa ga layin mu domin a tabbatar da mu ke buƙatar cire kuɗin ne a account ɗinmu. Da haka sai mu jira a turo wannan. Ok, so sorry, za mu sa pin ATM ɗinmu a nan gurin kamar yadda kuke gani. Ok, muna sakawa kai tsaye sai mu zo mu taɓa nan gurin inda aka rubuta confirm continue ɗin nan sai mu taɓa shi. Ok, so muna taɓa continue ɗin zai wuce da mu, za mu jira ya wuce da mu kamar yadda kuke gani. Ok, so za ku ɗan yi haƙuri, za mu ɗan jira ya wuce da mu. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan har sun turo mana saƙon cewa ana buƙatar wannan abin code ɗin da suka turo cikin sakunkuna. Da haka sai mu zo mu taɓa sai mu yi paste ɗin a wannan code ɗin. Kowa ya san dai yadda ake abin nan. Muna saka kai tsaye sai mu zo mu taɓa nan gurin da aka rubuta continue. Kai tsaye muna zuwa sai mu taɓa continue. So muna taɓa continue za mu jira zai wuce da mu. Ok, kamar yadda kuke gani gashi nan dai zai wuce da mu yanzu insha Allahu zai cire kuɗin sai mu saya wannan a tsarin na wannan platform ɗin. So wannan tsarin na platform ɗin ba shakku ba haufi a ciki, yana da matuƙar amfani. Yawwa, kamar yadda kuke gani alhamdulillah ga nan sun cire kuɗin sun ce son sifu sun nuna alamar good. Don haka sai mu zo mu taɓa done. Ok, so muna taɓa done kai tsaye zai koma da mu A cikin application ɗin. Bari mu taɓa done kamar yadda kuke gani. Ok, mu ɗan jira. Yawwa, gashi nan ma sun ce an cire kuɗin account ɗinmu. Ok, dan haka tsaye bari mu abin nan. Yawwa, gashi nan dai. Bari mu ɗan yi baya tunda da ya riga ya san su ba da matsala, amma ya kamata a ce mu yi done ɗin shi. Ok, yawwa, bari dai mu yi baya kamar yadda kuke gani. Kai tsaye mun riga mun abin nan, mun riga mun biya. Don haka sai mu dawo mu abin nan ɗin application ɗinmu. Ok, yawwa, don haka kai tsaye kamar yadda kuke gani sai mu refresh. Yawwa, kun dan kuka duba nan kai tsaye za ku ga kuɗaɗen mu nan, abin da muka turo 10,000 ga sunan kamar yadda kuke gani. Yawwa, nan gurin, yawwa, kamar yadda kuke gani ga sunan. Sai ga abin da muke da shi 11,187 kamar yadda kuke gani. Okay, so inda yake da matuƙar amfani, duk abin da ka samu idan da ya kai ₦1000 za ka iya withdraw ɗin shi ka cire shi. Yanzu misali ina 1,100 da 11,100 da naira 87. Okay, so idan ina buƙatar yanzu in withdraw ɗin ko da 1,000 ne, sai in zo kawai in taɓa nan gurin da aka wannan gurin. Misali ga guri nan kuna gani wurin alamun a mutum ɗin nan inda aka rubuta me ɗin nan, sai ka taɓa shi. Ok, kana taɓa shi kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Bayan ya buɗe maka wannan fuskar, so kafin ma mu je can ya kamata mu nuna muku wani abu. Ok, za mu zo nan sai mu karɓi wata kyauta. Misali kamar haka, sai mu karɓi wata kyauta a nan, misali kamar haka. Ok, so mun riga mun karɓi kyautar namanta, sai dai kuma wani jikon insha Allah kamar zuwa gobe. Ga hannun na 3 na 5 da kenan mun karɓi na 4 day. Da haka kai tsaye abin da za mu yi sai mu dawo baya. So muna dawo baya, idan muna so mu cire ko 1,000 ko wani abu sama da haka, muna iya cire 1,100 da wani abu wanda yake sama, amma 10,000 suna nan za mu ci gaba da yi, kuma idan suka kai 1,000 za mu cire. So sai mu zo mu taɓa wannan alamar tami. So muna taɓa wannan alamar tami, sai mu zo nan gurin da aka rubuta my wallet kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa shi. Okay, so muna taɓa shi zai buɗe muna wannan fuskoki. Idan muka zo nan za ku ga gashi nan sun sa star star nan, gashi nan sun ɗan yi alamar tauraro tauraro. Sai mu zo mu taɓa wannan alamar ta ido ga ta nan. Okay, za ka ga kuɗin mu gaba ɗaya sun bayyana kamar haka. So bayan sun bayyana kamar haka 11,187, mu dan muna buƙatar mu withdraw ko da 1,000 ne, sai mu zo mu taɓa withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan. Wannan alamar ta withdraw kan gani ga ta nan. Da haka tsaye sai mu zo mu taɓa ta. So muna taɓa ta kamar yadda kuke gani, dama already mun yi saving ɗin bayanan komai da komai, bayanan mu na banki. Da haka gashi nan duka bayanan mu na banki. Idan muna buƙatar canji sai mu canza, amma mu ba ma da buƙata, kai tsaye muna so ne yanzu mu withdraw ɗin abin da yake nan ko 1,000 haka misali ku gani. Da haka sai mu zo mu sa amount ɗin da muke so mu yi withdraw kamar yadda kuke gani. Yawwa, so ga nan 1,000 muke so mu cire. Ok, muna gama kai tsaye sai mu zo mu taɓa withdraw kamar nan. So muna taɓa withdraw kai tsaye zaka ga sun wuce da mu, sun shigar da mu, mun cire kuɗin ba tare da wata matsala ba, mun cire abin da muke so. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani yan uwa, kar ku bari a baku a baya a wannan platform na Sunpower. Sunpower application ne wanda sananne ne na wannan ƙasa ta mu Najeriya. Da haka duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan ku ji daɗin wannan bidiyo, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokan ku share wasu Facebook da Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya ƙaru. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.